Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Gashi Allah madauki sarki ya sake kawo mu a wannan babban masallacin Juma'a da ke nan Wala, yayin da muke sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin sarkin malaman Gwandu, Malam Umar Ika. Yau muna 8 ga watan Ramadan 1432, wanda ya daidai 8 ga watan 8 2011. Idan ana biye da mu a jiya, an aje ne a aya ta 106. Za a tashi daga aya ta 107 a cikin Suratul Isra'il. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah maɗaukakin sarki ya bayanin halullukan su waɗannan bayan Allah na gari, ahalul kitabi, waɗanda Allah ya shirya suwa, waɗanda Najashi ya aiko daga Habasha don su bincika mishi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da shike sun karanci littafai na farko su Taureta, sun san su, sun ga sifohin annabi, sun ka ga yanayin ɗabi'o'i ne, sun ka tabbata shi na kai tsaye, sai sun kai imani. In an karanta Alƙur'ani sai su yi sajada don godiya ga Allah akan tabbata alkawalin Allah. Ya yi alkawalin aiko manzo mai sufa kaza, mai sufa kaza, ya kuma aiko manzon nan. Lallai alkawalin Allah ba ya sabawa. A kuma karanta Alkur'ani wani lokaci kuma su faɗi suna masu sajada don abin da a cikin Alkur'ani na wa'azai da motsar da zuciyar mai imani ga tsoron Allah, sai su koma sajada don tsoron Allah. Saboda haka an kai takararin wai heruna lilazqani, wai heruna suna faɗuwa lilazqani ga haɓa kararrahu ya kunkoma shi likhtilafil hali, don sabanin hali. Don karatun jiya an karanci wai heruna lilazqani, yanzu kuma karatun yau gashi an karanta wai heruna lilazqani. To shi na ce an kunkuma shi don sabanin hali, aw sabi ko sabanin sababi. Sababin waccan sajada daban, sababin wagga sajada daban, ko halin da yasa sun kai sajada da waccan sajada ta farko daban, halin da yasa sun kai wannan sajada ta biyu daban. Shi na ce fal awwalu, sajada ta farko, li shukur, don godiya, ala injazil wa'd, ga zartar da alkawali. Allah ya yi alkawali, Allah ya zartar da alkawali. Wasani, sajada ta biyu, lima asar, don abin da ya tasiri hihin ga zukatansu, min mawa'izil qur'ani wa azan alqur'ani. Sajada ta biyu ko abin da ya tasiri ga zukatansu na tsoron Allah akan wa'azin alqur'ani. Hala kaunihin, halin zamowansu bayan sajadar, ya kuna suna kuka min hashatin lahadin tsoron Allah. To wa zikirin zuƙani, an batun haɓa da an kace wai heruna suna faɗuwa da zuƙani daga haɓa. Gashi ko sajada da goshi aka yanta da hanci, to mi kawo haɓa? Dalilin ambaton haɓa shine in sun kai sajada bil haqqi suka sajada, su samar da huskar su ga ƙasa haka ga amma haɓa su Ba goshi da hanci ba, sai ka ga awa haɓa su ta kai ƙasa saboda tsananin jayuwa da tsananin bi. Shi na ce wa zikirin zuƙan ambaton haɓa ma tare da ana sujudu ta da bil jabata da goshi aka yanta wal anfi da hanci, dalilun dalili dilalatun dangwadi ala tamkinihi ma ga samo su ga ƙasa hatta yalsaqu zuqanu, haɓa ta dan faru bil ardi ga ƙasa. Wa yaziduhumul qur'an, qur'ani na ƙara musu hushu'an tsoron Allah, tawalu an kankan da kai lillahi ga Allah, kama yaziduhum, kama yadda alqur'ani ka da musu ilmin sani wa yaqina da tabbata billahi ga Allah. Walamma kana sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da manzo Allah mai tsira da aminci ya ya kulu yana cewa ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Allah, ya Rahman ya mai ban makyauta. Wa qala al mushrikuna, sai kahirai sun kace a gashi nan yanhana shi na hana mu an abu da mu bauta ma ilaha na ubangiji biyu, ko gashi ya da na kiran ilaha wani ubangiji a hada na daban a wuta da Allah, shi ya ce ya Allah kuma ce ya Rahmanu, ba mu san Allah da shine Ar-Rahmanu ba. To ga to gashi nan yana ana bauta ma ubangiji zai iya da guda, gashi yana kiran wani Allah kuma ya kira wani Ar-Rahman. Nazala sai ayat da za a karanta ta sauka, Allah ta qul Allah.
قل ادعوا الله الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ce manzonsa qul lahum ga ya musu qul Allah ku kiri Allah aw dur Rahman ko ku kiri Ar-Rahman, ay sammuhu ku ambaci Allah bi ayyi ma da kowane suna nakin ga kun kaso ko masu Allah da Ar-Rahmanu sawa'un duk da suke hil ibla'i ga sadarsuwa ila al-maqsud zuwa ga abin nuhi. In ka kira Allahu ko ka kira Ar-Rahmanu ko wanda ka kira ka roki Allah, Allah na biya ma buƙata, duk sunan nake ne na. To ila al-maqsud ayyan ma ko ayyan ma ta da ko wannan kun ka kira ko shi hasanin mai kyau na dalla alayhi falahu al-asma'ul husna ɗin nan dalla shi ya gudu alayhi gare shi ayat musamma ma ga abin ambata al asma sunan naki al husna kyaukyawa li musamma ma ya tabbatar ma abin ambata su. Wa hada nabi danga Allah da Ar-Rahmanu minhuma suna daga sunan nake nan da Allah ya ce falahu al-asma'ul husna. Allah ya ce manzonsa wala ta jahar kada ka bayyana bi salatika da karatunka bi qira'atika da karatunka fiya cikin sallah aw bi du'aika ko kada ka bayyana da addu'arka liyalla yuzikal mushrikuna don kada ka yare su cutar da kai. Farkon musulunci ayyukan addini duk ɓoye aka yi, ɓoye aka sallah, ɓoye aka karatu, duk ayyukan ɓoye aka yi, bayyana bai isa ba. Sai da wata aya ta sauko fa za a bi ma tumaru, to sannan bakin sauka wannan aya sannan aka bayyana da kuma musulunta Sayyidina Umar. Amma kamin musulunta Sayyidina Umar da kamin sauka wannan aya, to duk ayyuka na addini a sace aka don kare su adda ƙari za su cutar da duk wanda sun ka gani ya yi wani abu na addini. Ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'udu, akwai sanda ya karanta Alkur'ani bayyane nan kusa ga Ka'aba, gungu gungu na kayarai suna zazzanne suna hira, ya da ya kunne ya kata da Alkur'ani da sun ka fara mari ne, da mai bugu da hannu, da mai bugu da takalmi, da mai kaza, sai da ya kai fagen ba ka rabe fuska ta da ƙeya ta duka ya sundule. An ce da Abu Jahal ya marai ga wanga kunne sai da wanga kunne ya hidda jini. Sahabbai na farko sun wahala sun tsere. Allah ce manzonsa wala ta jahar kada ka bayyana bi salatika da sallah bi salatika da karatunka bi qira'atika da karatunka fiha cikin sallah. Agogo kada ka bayyana bi du'aika da addu'arka la yuzika al-mushrikun don kada ka hare su cutar da kai. Kuma wala tuhafir kada ka asarta tusirru kada ka asarta bi hada karatunka ko da addu'arka liyan tafi ashabuka don sahabbanka su umfana da shi.
Bayyana ƙwarai yadda kayarai ka ji su cutar da kai. Kada ka asirta ƙwarai wadda ba a jin komi, ka yi wa da sahabbanka da a kusa gare ka kaji don su umfana da karatunka. Saboda haka shi yasa aka son sa limami ga sallah wanda ya san Alƙur'ani sosai, ya iya ƙira'a, don mamumai suna amfani da karatun limami, suna iya ƙara ƙira'a da kyawun ƙira'ar limami, kamar yadda aya ta nuna nan. Wala ta hayar, kar ka asirta, tusirru, kar ka asirta, biha, da karatunka, liyantahi ashabuka, dan sahabbanka su umfana. Wabtagi ka bi sabila, hanya, bayan zalika, tsakanin bayyana wa ƙwarai da asirta wa ƙwarai. Wato ka yi karatu baina baina, mai nisa ƙwarai nesa bai ji, balle hijabi zuwa ga hito shiga mina na cutar da kai. Wanda a kusa kuma shi na ji dan shi amfani da abin da ka aka kai. Yana ta wabtagi ka bi sabila, hanya, bayan zalika, tsakanin biyu daga tsakanin bayyana wa ƙwarai da ɓoyewa ƙwarai. Kai ƙira'atan ƙira'a bayan ƙira'atan, tsakanin ƙira'a biyu, dunan jihar, kuma bayan bayyanawa, wa fawqa sirri, birbishin asirtawa. Wa qul alhamdulillahi alladhi.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul, kuma ka ce kai manzo, ka ce alhamdulillah, alhamdu, godiya ya tabbata lillahi, ga Allah, allazi, sarkin nan da shike, lam yattakhidh, bai riki waladan da ba, kuma sharikun, abokin tarewa, wa lam yakul lahu, bai zama ga Allah ba, fil mulki, ga mulki, al-ilahi, ta ubangitaka, wa lam yakul lahu waliyyun, kuma waliyyun, mataimaki, yansuru, daga taimakon Allah, wala yakun, bai zama lahu, ga Allah, min ajal zulli, saboda kaskanci. Ai lam yazulla, Allah bai kaskanta ba, fa ya ta da balashi buƙata ila nasirin, zuwa ga mataimaki. Wa kabbiru, ka girmama Allah, takbiran, girmamawa, azimu, ka girmama Allah, azamatan, girmamawa ta matan cikakka. Ka girmama Allah an ittikhadul walad, gaban riƙa da, wa shariki, da abokin tarewa, wa zulli, kaskanci. Ka girmama shi, ka tsarkaka shi, wa kullu, ga dukkan ma la liqu, abin ba cancanta, bihi, da Allah. Wa tartibul hamdi, jeran ta godiya, ala zalika, bisa ga wannan, lidilalati, don gwadi na, ala, bisa ga annahu, shi Allah, almustahiqu, shi a wanda cancanta, lidami ilmahamid, ga dukan godiyoyi, likamalu, dan cikan, zatihi, zatan Allah, wa tafarrudihi, da kadaitarsa, wa sifatihi, da sifofinsa. Qala alaihi salam, manzon Allah mai tsira da aminci ya ce, ayatul izzi, aya girma, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, ila akhir sura, ta ƙarshen sura. Ana kiranta ayatul izzi, aya girma. An ce kowa ki karanta ta, Allah bai kaskanta shi. Duk irin darajar da Allah ya bashi, Allah bai kaskanta shi, sai zai ci gaba da samun daraja, amma Allah bai kaskanta shi. Ana tana da adudda daban-daban, amma akalla dai in ka hoke uku da safe, uku da marice, ko uku bayan kowace sallah, to insha Allah za ka samu wannan. Akwai adudda manya, amma dai uku da safe, uku da marice, ko uku bayan kowace sallah, alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira, so uku bayan kowace sallah ya isa insha Allah ka samu wannan hasiya, wannan sirri. Shi na ce karanta ta ila akhir sura, ta ƙarshen sura, Suratul Kahfi, sura kogo, makiyatun, Makka ta sauka, illa baitin wadbir saka. Don kowace sura ana sa mata suna da wata kalma daga cikin kalmominta, in farko, in tsakiya, in ƙarshe, kamar yadda Shehu Abdullahi ya faɗi nan ga Miftahu Tafsir, ya ce: ببعلها ترجم بالتوقيه أقلها ثلاث آيين جيه. Turjima, an samu sura suna, bi ba'liha, da sashenta. Kaga idza wal fityatu fil kahfi, kaga cikin sura, kaga cikin sura kaji inda aka abin nan. Turjima, an samu sura suna, bi ba'liha, da sashenta, amma kuma bit tauqihi, da yin waƙahi daga manzon Allah. Ba kowa ga dama shi dibi wata kalma cikin sura ce mata sura kaza ba. Annabi shi ka ta suratu kaza a sunanta. Amma za a riƙe abin nan, Akwai wani kalma da cikin kalmomin wannan sura da yake an yi amfani da shi. Shi na ce fitoki da yin wakahi ga manzon Allah. Aqallu fa aqallan sura salasu ayan, aya uku gefe mana yanta. Suratul Kahfi, suratul Kahfi makiyatun, Makka ta sauka, illa baitin wa sunan sauka al'ayata karanta ya ka aya. Ita suratul Kahfi 110 ayatan, aya 110 ta. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir muhara da sunan Allah ar-rahman mai gwamnatin jin ƙarahi mai kemin jin kai. Alhamdulillah alladhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Alhamdulillah, mu kyaukyawa ya tabbata lillahi ga Allah, allazi sarkin na anzala da ya saukar da alkitaba alqur'ani ala abdihi ga bawansa Muhammadin Muhammad. Alqur'ani, alqur'ani allazi alqur'ani da shike ko shi ajallun ni'ami, shi an mai girman ni'imomi. Duk wata ni'ima alqur'ani na gabanta don sifar Allah na. Shi yasa wani mai ta ce duk wanda an ka ba alqur'ani har ya ga an ba wani mutum wani abu wanda ya hina shi, hakika ya walakanta mai girma, ya girma walakantacce. Wala mai ji Allah bai sanya wajen saɓani ba lahu ga alqur'ani a hi ciki. Wala mai ji Allah bai sanya wajen saɓani ba lahu cikin alqur'ani a hi ciki ne, bai sanya itilafin saɓani ba lafzi ga lafzi wata fi da sabawa hil ma'ani ga ma'anoni. Lafzi ne ba shi sabawa, ma'anoni ne kuma ba su saba ma juna, ba su kore juna. Qayyima.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
Qayyima, alqur'ani daidaitacce na, mustaqiman daidaitacce na, la dai ga babu karkata hi ciki na ilal baɗin zuwa gabana. Wala tawrida, babu sake cikin alqur'ani, wala ibrada, babu hauhaye. Ga komi akwai tafaridi, akwai ifradi. Tafaridi bai da kyau, ifradi bai da kyau. To siratal mustaqima tawassuli, to shi agodadde. A misalin ko ga hushi, in mutum ya koyi saurin hushi, ifradi kenan, abin zargi na. In mutum ya zan komi an ka yi ko oho bai damu ba, shi ko tauridi na, ba a son mutum ya zan haka nan. In dai an ka yi abin ka yi hushi, ya kai abin a yi hushi, ka yi hushi kuma gwargwado. In abu bai isa hushi ba, ka hankure gwargwado. Ina an ka ce wani abin ka cewa man ufiza, wanda an ka husatarsuwa, wallan ya hasba ya hushi ba, hushi himaru jaki na. Wa man sabirin da an ka hankurtarsuwa, wallan ya zubir bai hankuri ba, hushi shaidanin shaidana. Ga kyauta ya ganin ko annabi shina hushi, amma an taɓa hakkin Allah ba hakkin ne ba, saboda shi ko hankuri ne ya riga ya yi kowa hankuri, amma shi na hushi, amma an taɓa hakkin Allah ko an taɓa al'amarin addini ne. To haka nan ga kyauta ba a son almubazzaranci, kuma ba a son rowa. A karimci aka so, shi a kyauta, shi a jani karimi na mai kyauta na. Kar ka zan almubazzari, ifradi na, kada ka zama marowaci, tafridi na. Haka nan zaruntaka akan zaman ta sifa godadda, kada ka zama mai jefa kai ga halaka, ifradi na, haihayewa ne. Kada ka zama matsoraci, lakan kana da baya, tafridi na. Abinda aka so zaruntaka, abinda azalumi shina fake, in ya ga kawa shi farar rashin zartaswa, amma kada ya zama ko ka ko da kawa ko ba kawa ko ba kawa, a wato abin da ka faɗa, to ba mahmudi na ba. To ga komi akwai tafaridi, akwai ibrahim. Da haka tauhidi, abinda a tauhidi ka ce babu Allah, tauhidi kenan. Abinda a ibradi ka ce alloli masu yawa na, a akwai Allah wahdahu la sharika lahu, wanda yace babu shi ya tawhidi, wanda yace masu yawa na ibradi. To ga ko ina Ga kowane haka abin yake. To shi Alqur'ani qayyiman madaidaici na, mutaqimin madaidaici na, la zai ga babu karkata hi ciki na ilbatin zuwa gaba na, wala tawri da babu sake, wala ira da babu hawayewa. Agogo qayyiman ɗin nan mai daidaita suwa na ga littafan farko, wata ina ba da shaida ga ingancin su. Agogo qayyiman mai daidaita suwa na al kutubi sabiqati, ga littafan da sun gabata, ya shaɗu shi na shaida bisa hatiha da ingancinta. Allah ya saukar da Alƙur'ani da wannan sufa liyunzira, don shi gargaɗi mutane, liyukhawwifa kitabu, don littafin shi gargaɗi alkafirin da kafirai da ba san azaba, azaban azaba shadidan mai tsanani, min ladun ta daga gun Allah, min lillahi ta daga gun Allah. Wa yubashshirul mu'minina, don Alqur'ani shi bushara ga mu'minai, alladhina dana ya'maluna salihati, da ka aikata ayyuka nagari, shi musu bishara anna lahum ajran hasana, anna dahar ajran, sakamako hasanan kyakkyawa, lahum ya tabbatar musu, huwa dan shine aljanna, makithina, suna masu zama fiha fi cikin aljanna, ko kuma ku to ya sai karanta shi, ya karanta shi. Makithina, suna masu zama hi cikin sakamakon nan, fil ajr, a cikin sakamakon nan, suna masu zama abadan har abada, bilan kidayan ba da yankuwa ba. Wa yanzuru alladhina qalu
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Wa yanzuru kuma don Alqur'ani shi gargaɗi min jumlatil kafirin, daga jumlar kafirai, shi gargaɗi alladhina kafiran nan qalu da kaca ittakhadha Allah, Allah ya riƙe waladan da hasabun, ya keɓance waɗanda kafirai masu danganta ma Allah haihuwa, bil inzar, da gargaɗi ba da ta'amin, bayan gama cikin sauran kafirai, ce zaman don girmama likurin ga kafircinsu. Ma lahum bihi min ilmin.
ما لهم به من علم ولا على آبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Ma lahum bihi min ilmin wala li aba'ihim. Min ilmin sani, ma lahum babu shi gare su bihi da wanga kauli da suka cewa Allah na da da, ba su da sani bi hadal maqul, da wannan abin wadi, bal ba haka da mai yaquluna ko suna da faɗin sa kawai bil jahil, da jahilci, suna faɗin sa akan jahilci, wata qali da ratayuwa da wata qali da ratayuwa da ubannai min gari ilmin, ba da sani ba, bil ma'ana da ma'ana abin faɗi, bil ma'ana da ma'ana Allah zai abin nan aradu suka nahi bihi da shi. Babu ilimi gare su, wala li aba'ihim, babu ilimi ga ubannan su waɗanda suka rataya da su. Kabura kalmata, kabura ta girma akan muni, azuma ta girma, bi ma'ana ba isa ta yi muni. Kalmatan kalma, shi kalmatan da nan tamizun tamizi na mufassiru mai hasara lillamiri ga lamiri almuhami abin boyewa, wadan cikin kabur wata hiya ɗin nan, kabur hiya wacce ta kalmata, wato mufassiru mai hasara lillamiri ga lamiri almuhami wanda a ɓoye. Wa qalu zancen su taharruj min ahwahin, wato taharruj da karta min ahwahin gaba kunan su sifatu kalmatin, sifar kalmatuna, wal mahsusu bi dhammi, abin keɓancewa da zargi mahzuhun shahayan, ay maqalatuhum, wato zancen su shi an mahsusun bi dhammi, ay maqalatuhum, zancen su al mazkurta abin ambata, limahi ha, don abin da aka ƙunshi cikin zancen su na cewa Allah na da ɗa, mina tajbihi na kamantawa, wata shariki da tarewar su, don ɗa shina kama da uba, sannan ɗa shina musharaka cikin mulkin uba, wanda aka an kasuwanta Allah da ɗa, kamar an kunsa mishi ma'anar tajbihi da tashariki kenan. Wa ihamul hajati, kuma da sa'ar wahami ga buƙata, kuma buƙatar da mabukaci na, wanda duk da buƙata ga ɗa mabukaci na, shi na hangen in wata raka ta tashi wani abu ya ɗauke mai hankali, ɗa shi taimake shi, ko in ya rauni ɗa shi taimake shi. To saboda haka kalmar su ta danganta ma Allah da ba ƙaramar kalma ta, don tana jawo sifanta Allah da sohohi waɗanda aka korari gare shi. In ya ƙulu na ba su haɗin komai su masu wannan magana, ma ya ƙulu na ba su haɗin komai hi zalika a cikin wannan magana illa maƙulan, sai abin haɗi ka zuba na ƙarya. Tasarihun faɗin in ya ƙulu na illa ka zuban, tasarihun bayyana wa na bi ma ulima, da abin da aka sani limnan ɓoye, ko ba a bayyana ƙarya ba, ko ba a bayyana launin kazuban ba, Kowa ya san kalmar su ƙarya ta, sai an ka ƙarya ce tasrihun bayyanawa na lima ulima ga abin da an ka sani limnan ɓoye. Wala allaka bahi'un.
ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce manzonsa wala allaka ko cewa kai manzo ba shi mai halaka muhliku mai halaka nausaka kanka kake ala asairihum bisa ga sawunsu. Allah ya zargi manzo ne, amma zargin nan idra'ul madahina hi suratu zammi. No, ga wannan balaga sai ka zargi abu amma makasudi yabo. A da sha'irai ka cewa kamar na ga sha'irai ana yabon wasu mutane da zaruntaka, suna sai ce fala aiba fihin gaira anna suyufahum bihin hululun min qira'il kata'ibi. Fala aiba babu aibi hihin cikin su waɗanda da aka yabo, gaira baicin wato a za a kawo aibi kenan. Aka ce wani bai da illa komai illa kaza, to wannan illa na, to sai a ji a aibi na za ka faɗi, sai kuma ka ƙara kawo yabo. Sai aka tama idda ra'ul madahi su wato yawaita yabo shi suratul zammi a cikin surar zargi. Shi kuma akwai idda ra'ul zammi yawaita zargi shi suratul madahi a cikin surar yabo. Kana zargin abu, kana zargin abu, sai ka kawo ta kalma kamar yabo ne za ka yi, sai ka ƙara kawo wani mugun abu kuma. To ya an idra'ul madahina, an idra'ul madahina amma shi suratul zammi. A kan can shi ya ce wala aibu babu aibi hin cikin su waɗanda suka yabo. Gaira baicin sai a aibi za ka kawo gaira baicin ana suyuhun ta kubban su bihin na hululun gibi gibi ya tabbatar musu min qira'il kata'ibi don kwankwasa ya kuka. Ashe kenan bayan duk wancan yabo kuma ashe zarumai na, don zarumi shi kaka ganin takobi ne da gibi gibi saboda yawan sara. Ashe kenan bayan duk waɗancan soyoyi na kamala kuma zarumawa na kenan. Kaga da cewa la aiba hiyin gaira kaza, sai a ga ko abin zargi na, sai ka kuma abin yabo, shine kasancewa su zarumawa. To shi ko saboda tsananin kula da aikin da an ka aza mishi shi annabi na son jawo mutane zuwa ga shari'a kada su halaka, to shina aikin ba dare ba rana ba ji ba gani ba hutawa, haka mashi halaka kai na Allah shin halaka kan kaza kai wala allaka ko kai ba su mai halaka muhuluku mai halaka da saka kanka kake ala atani akan su ba da hun bayan su ai ba da tawallihim bayan ba da wasu aka gare ka. Shabbaha an shabbaha Allah ya kamanta tawallihim ba da ban kahirai an da imani gabanin imani, ya kamanta shi birta hal ahibatul insani da tahiyya masoyan mutum amma nazilihin ga masaukayyan su, wa shi ko ya talhabu shi na bakin ciki alaihim akan su, wa yuqatil shi na kashe nausa kansa waje dandan bakin ciki. Ya kamanta kamar mutum ina tare da masoya na wuri guda, sai tahiya ta same su za su barin wurin, shi ko shi na nan zanna wurin ga masoya ne za su tashi, bakin ciki shi kai mai ko ina kamar shi kashe kai ne. Shi na ce haka annan ada ka ce su kahirai min farin dan haifayen idbarihim ba da ba su anal imani gabanin imani, awa qadaba udu sun ne santa wa shi ko annabi hi atharin hina bisa ga sansu ya hazo da shina bakin ciki alaihin akan halaka su, ganin ga sun za su halaka, shi biyo ga hanya na jayo su su kiyaye biyo ga hanya. A mai halaka kan kafi ala atharihin bisa ga sawun su illa yau ne mu ba da gaskiya ba bi hadal hadisi da wannan alqur'ani alqur'ani alqur'ani, kamar dai mai shirin halaka kanka kake asafan dan bakin ciki, kullum bakin ciki shadida mai tsanani, wa shi asafan ɗin nan madarun madarina, amma hi mawali ilhali bagiran hali min fa'il daga fa'ilin bakhi'un bakhi'un mai halaka na saka kanka asafan alhalin don bakin ciki. Shi na ya ce madarina amma hi mawali ilhali shina bagiran hali min fa'il daga fa'ilin bakhi'un bakhi'un, aw ma'ulun lahu ko kuma ma'ulun lahu, wato asafan don bakin ciki, aw ma'ulun lahu ko kuma ma'ulun lahu na ay muta'assiban kana ma bakin ciki alaihi akan su. Inna ja'alna ma ala al
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Inna mu in ji Allah ya ce ja'alna mun sanya ma ala lalle abin da a bisa ga ƙasa, wato Allah na kawo mana misalin abubuwa.
Abubuwan da ya shihida bisa ƙasa na arzuka da kayayyakin noma da dabbobi da ɗayan itace da duk sauran abubuwan da rayuka ka shauƙi da bege suna matsetseniya zuwa ga waɗannan abubuwa. Allah na son shi nuna mana duk a mafarki na sai su gushe kamar ba a yi, saboda haka bai kamata su ɗauke mutum hankali ga tattalin lahira ta ba, gidan dawama, gidan arziki na har abada. Allah ya ce inna mu ja'alna, mun sanya, ma alal ardi, abin da a bisa ƙasa, min alhayawani, na dabbobi, wan nabati, da tsiri, wal ma'adin, da maginayi, wal anhari, da ƙoramu, wa ghairi zalika, da wani wannan. Ko waɗanne mutane da abin da ɗauki hankalinsa na waɗanga ƙawace ƙawace. Wani in dokin ƙwarai wanda ya tsaru ya biyo, an yi mai kaya an hau ana takama, sai a ga ya tsaye ya bar harka ta ya ta kallo, sai doki ya bace, an jarabe da son doki. Wani shi ko kaga in gargen shanu sun kaga suna kuki, wato manya manyan nan na wanga shi karɓa, wanga shi karɓa, sai ga suna nisa ta, suna nisa, suna jin sha Allah sawa na ya ji daɗi, suna ganin duk mai dabbobi na ya ji daɗi, ya shamace kowa. Wasu abin noma in ya shigo gona ne hatsi ya yabanya ko shinkawa ko wani mai kama da shi na lillillillin ɗin nan, ki ji wani irin farin ciki, ko in ya fari ko ina ga na fari het, ko ma'adani magina zinariya ko azurwa ko hetur, ga irin zamanin gana in ya samu shiga ma'aikatar hetur ko ya samu wani makami ciki, sai ga yana ta alfahari wanda ke shi ishe shi. Kwana biyu sai a ce wannan wanda ya zama na wuri kaza ai ya rasu, shikenan. Ko ai yanzu an sai bashi wurin nan, zai kuma wani wuri ba a samun komi, shikenan. Mun sanya ma alal abin da a bisa ƙasa min hayawan, na dabbobi wanda ba su da tsiri, wal ma'adin, da magina, wal anhari, da ƙoramu, wa ghairi zalika, da wani wannan. Mun sanya su zinatan, ƙawa, laha, ga duniya, wal ahliha, da mutanenta. Mun sanya shi haka linabluwahum, don mu jarabe su, mu ga waɗanda duniyar za ta ɗauki hankalinsu ta hana musu. Mu jarrabe su, da na kabilan nasu, don mu jarrabe mutane, nazirina, muna masu dibi, ila zalika, zuwa ga halinsu, ayyuhum, wannan su, ahsanu, an mahi kyawun, amalan, aiki, fi ta'adihi, ga mu'amala da kayan duniya. Wa ka kiyaye haƙoƙi, shi ba da haƙƙi, shi karɓi haƙƙi. Wa shi ne man zahada, wanda ya ɗanɗanihi ga abin duniya, wala ya ga tara, bai rudu ba, bihi, da abin duniya. Wa qana'a, ya wadatuci, minhu, da abin duniya, bil lalurati, da gwargwadon lalura. Wa sarrafa, ya sarrafa, ma baki, abin da ya saura, alama yanbaghi, bisa ga abin da ya kamata. La isara, babu zaɓi, lahum, gare su, wato babu zaɓin kansu, abin da suka so ga kansu na alheri suna son wani da shi. La isara, babu zaɓin kai, lahum, gare su. Qala Ibn Atiyya, ɗan Atiyya ya ce, an abihi, ya ji ubansa, ubansa ya ce, ahsanul amali, mahi kyawun aiki, akhzun, karɓa, bi haqqin, da haƙƙi, wa infaqin, da cisuwa, fi haqqin, ga haƙƙi. Ka karɓi abin da a haƙƙinka ka ba su ga wanda adda haƙƙi bisa gare ka. Abin da a haƙƙinka ka karɓo, kada ka ƙara. Abin da a haƙƙin wani bisa gare ka, ka ba shi. Wa ada'ul fara'id, da ba da farillai, wa ada'ul fara'id, da ba da farillai, wa ijtinabul maharim, da nisanta haramce haramce, wal ikthar, da yawaitawa, min al-mandubati, daga mustahabbai, ilaihi, zuwa min al-mandubati, zuwa ga abin da an kaso, ilaihi, zuwa gare shi. To shi ɗan Atiyya ya ce ubansa ya ce wannan shine mahihicin aiki, ka karɓi haƙƙi, ka ba da haƙƙi, ka ba da duk abin da a farilla. Annabi ya riga mana bayani. Allah ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai biɗi kusata gare ni ba, bi shay'in, da abu, ahabba, mafi soyuwa, mimma aftaratuhu, daga abin da farillta shi alayhi gare. Duk abin da ka ji an ce farilla na, to ka tabbata ka tsaye ka ba shi, kada ka shagaltu da nahiloli da mustahabbai ka bar farilla. Kuskure na. Sai ka ba da farilla ta tsaye, sannan ka yi batun nahiloli da su mustahabbai. Sannan ka san sai da ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, sannan ce wala yazal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. To ya ce da ba da farillai da nisanta haramun, shi ko nisanta haramun wajibi na kamar yadda ba da farilla shike. Wa bazlu himmatin bi tarki ma naha ashaddu min da'atihi min al-duha.
Ta gurru wata lurru wata murru, haka take a duniya. Duniya ta gurru tana rudi, ka ɗanki ga samu nan, ga girma nan, ga kaza nan, kai ta ɗan neman jidali ka kai ga samun nan, ga ta ɗan neman jidali ka kai ga girman nan, kana ta ɗan neman wahala, kana ta ɗan neman wahala, kaga ta ruɗe ka, ta wahalce ka, wata murru sai ta shuɗe, shikenan. Ta gurru tana ruɗi, in ta ruɗa wata lura ta wahalsuwa, in ta wahalsal wata murru sai ta shuɗe. Wa inna mu la ja'iluna ma wasani ma alaiha abin da abin da ƙasa muke min zai na ƙawa mu mai sai sa'idan turda turaban turda durzan da dogagga ya bisan busassa an rasa mai samɗi la na ba ta babu tsirihi ciki ne. In ka taho ka yake karkara yabanya ta yi abin da take zashawa, in ka biyo ta rana ka irki haƙƙi ya fari ga ina ko ina fari sai zashawa. Kwana biyu in wada ma na haka nan, kwana biyu sai ka biyo ka irke an ɗebe abin nan, daji ya cuta, wurin ya kuma baki kirin kamar ba shi na ba. Kuma abin nan da ka gani ba kana ganin gashi nan dan lokaci kaɗan in rani ya rani masu shi sai tsinta tsinta ai ta wahala ya cuɗe, shi kenan kamar ba ai ba, an ƙone daji ya koma baki kirin. Sai shi kuma ya bi san busasshe amlasa mai samɗi la na ba ta babu tsirihi cikin haka nan ko ina in gidaje na haka nan na mai kuɗi shi shahara, shi ta ɗan neman gine-gine, shi ta ɗan neman ƙawate-ƙawatan gida, shi ta kaza, shi ta kaza, abin kallo. Kwana biyu abin ya ƙare ko ya mutu, ɗiya da jikoki sun lalata abin, sai ka ilke wurin zabban sosai kamar ba nan na an kai kaza an kai kaza ba. Wuraren da mutane ka taruwa fadawa da masu abin babu kowa, kamar mafarki. Sai mu mai sai ya bi san busasshe amlasa mai samɗi la na ba ta babu tsirihi ciki ne. Wallan ma zakara lokacin da Allah ya ambaci ummahatul ajaibi, uwayen gidan nan na mamaku, min tazayyin al-ardh, abuna mai ban mamaki in mutum mai da hankali, min tazayyin al-ardh na ƙawata ƙasa bi ma hulika da abin da an kasa da ta hauka habir bishinta min al-anwa'i na nau'o'in dukiyoyi, wa idami da rasar da abin nan ka Allah ta kana bilan kamar ba ta zanna jiya ba. To faɗin haka tambihi akan wannan abu mai tsananin ban mamaki, aduna ya kai ko ina, ya ba da tsoro, ya ba da shawa, kwana biyu shahalaka kamar ba a yi ba. In ka toka ɗaya aka yi kuka, duk abin ya canza. Tamhidun shin ya ana liƙe ta ga kissar ashabul kayan mutanen kogo, allati kissar da take ita min a'ajibi dahr, tana daga mamakun zamani. Zakara Allah ya ambaci kissar Ashabul Kahfi bi qawlihi, da zancen Allah da ya ce am hasibta.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
An ba haka ba, bal ba haka ba. Hasibta ka zaci ayyuha sa'il, ya kai mai tambaya, an kisa ta ga kissar su almuta'aji mai mamaki an haka kissa Ashabul Kahfi, ka zaci an Ashabul Kahfi ta mutanen kogo, algalu kogo, alwasa mai yalwa, alwasa mai yalwa, har da daga dutse wa raqimi da allo, don da sun ka gudu an kai bidar su ba a gane su ba, an kai cigiya ko ina ba a ji ɗuriyar su ba, sai an ka rubuta sunan nakin su da dangantakar su da komi da komi nasu ga wani allo na gaci, an ka kafa bakin ƙofar birni don kada tarihin shi ɓace, duk inda an ka ji ɗuriyar su a kamo su. To shi na ce ko ka da ta an Ashabul Kahfi ce ma abuta kogo wanda kimi da allo Allahu allo almarqum wanda an ka rubuta asma'uhum sunan da su ciki ne, wa an sabiyan da wa an sabahun da dangantaka su, wa sabahun da dangantaka su, wajen ila an ka kafa allon nan ala babul kai da ƙofar kogo, ko shi allon nan rasasi na darma na an fadari ko na dutse na, inda an kasa shi qurbu Falastin, kusa ga Falastin. Halan kana da sun Ashabul Kahfi wa raqimu da allon nan kana tun kanu sun zan ajaba mai ban mamaki min ayatina daga ayoyinmu, kana da sun su an mai ban mamaki daga cikin ayoyinmu inji Allah. Ai kana da sun kanu sun ajaba mamaki nuna baƙil ayati ba da sauran ayoyi ba. Ako kana zaton su a ajaba hasu an mai mamakin ta. Laysa al'amru kadhalika, al'amru ba haka shike ba. Akwai mamaku na iko Ubangiji daban-daban. Idan sababin nuzulin surata saukar sura, musabbabin saukar ita wannan sura, Madina an Rasulillah ga al'amarin manzon Allah. Sun ka aika mutane masu basira masu hikima ga Yahudawan Madina su tambayo musu al'amarin manzon Allah. Sannan bai hijira kuma Madina ba, sannan shi na Makka tare da su Qurayshawa, sun ka aika Madina don can Madina akwai Yahuda Ahlul kitabi, sun karanta littafan annabawa na farko irin su Taureta, su yi musu ba su shin ya harka take. Wa qalu, sai Yahudawa Madina sun ka ce musu Qurayshawan Makka waɗanda sun ka aika, saluhu, ku tambaye shi an salasata ashiya a gaba uku. Ku tambayi abu uku, in ya ba da amsa biyu, guda ce wallahu a'lamu, to annabi na. Amma in ya ba da amsa duka ya ce duk ya sani, ya ba da amsa ƙarya shi kai ba annabi na ba. Ko duka ya ce bai san ko guda ba, ƙarya shi kai ba annabi na ba. Amma in ya ba ku amsa biyu, ya bar guda ce wannan guda wallahu a'lamu, to annabi na. Ya ce saluhu, ku tambaye shi an salasata ashiya daga abu uku. An rajulin, ku tambaye shi labarin namiji mallaka da ya mallaki masharikal ardi, gabacin ƙasa, magariba da yammacinta, shine Zulkarnaini. Wa an da'ifatin, ku tambaye shi ga wasu jama'a fara ku da sun karbu da qauman mutanen su, walu sun kai gudu bidinihin da addinin su, Ashabul Kahfi kenan. Wasa hu sun ka sawanta Ashabul Kahfi ma mutanen kogo lahum gare su, sun ka faɗa duk sohin Ashabul Kahfi, don in ya faɗi in suna za su gane lalle ya faɗi. Wa an ruhi, ku tambaye shi ruhi, shine na uku. Ku tambaye shi namijin da ya mallaki duniya babu ƙauye ko ina, shine Zulkarnaini. Ku tambaye shi wasu samari da sun kai gudu da addinin su, sun karbu da jama'a su da dukiyoyinsu da wuraren zaman su. Ku tambaye shi ruhi a are shike. In ya ba ku ansa biyu, Zulkarnaini da Ashabul Kahfi, ya ce ruhi ko Allah ɗaya san shi, to annabi na. Shi na sun kace wa in akhbarakum, in ya labarta muku a nan ne daga biyu, wata kata ya shu ana ruhi ga ruhi, ko shi da biyu annabi na. Fa sa'alu, sai sun ka tambaye shi, fa nazala, sai surar ta sauka, idza wal fityatu.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Idza wal fityatu, idin nan mansubun abin wa na zuba na bi uzkur da uzkur, watan uzkur ka tuna idza wal fityatu, lokacin da samari sun ka taru, jam'u watan na saurayi, wa huwa shabu, shine matashi, shine matashi alkamil cikakke, ya kai mutum sosai, ya samarmata, ya kai fagen shi na shawa ana shawa ta. Sun ka taru iza kai zuwa ga kogo, khaifina, suna masu tsoro an imanin ga imaninsu, suna tsoro min qaumin ga mutanen su, alkufa da kafirai. Wa kanu, sun zan su samarin nan min ashrahi rumi, daga madaukakan Rumawa, suna daga cikin ɗiyan manyan mutane na. Wa kana malaku, sarkin su ya san da Kayanusa, basarakansa da Kayanusa, ya amuru shina horon mutane na bi ibadatul asnam, da bauta ma gumaka. Ana bauta ma gumaka amma ta karuban ilai da kusata gare shi, wanda ya kiya kuma kashe shi. Wai kutu ana kashe man halahu, duk wanda sa mai alaiha ga bauta ma gunki. Faqalu, an karanta shi ko? Faqalu, sai samari sun ka ce mu ka faqalu, sai samari sun ka ce rabbuna ya uban, sun kai addu'a. Faqalu, sun ka ce rabbuna ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu rahmatan, rahama, min ladunka, ta daga gunka, min indaka, ta daga gunka, to wujubu da ka wajautar da almagahar ta gafara lana gare mu, wa rizqu da arziki, wal amnu da aminci, min al daga makiya. Sun kai addu'a, sun ga lalle ba su yabo ta magunki sai dai Allah. Sun kai addu'a Allah ta ba su mahita. Wahayi Allah ka tattali, wato ka gyara. Wahayi Allah ka gyara. Asali Allah ka gyara. A rasa da wahayi Allah ka gyara. Asali ka gyara da na gare mu aure na daga al'amarin mu, ka tattala mu min aure na daga sha'anin mu, sha'anin na sha'anin mu. Allah zai sha'anin nan da yake na hana mu bisa daɗi, muna daura da shi irin halin da muke ciki. Ya Allah, Allah ka tattala mana shari'a min mu fara ƙarshe ne rabuwa da alkufa da kayarai. Ka tattala mana rasa da shari'a, hidayatul shari'a, ila ɗariƙa zuwa ga hanya almuwaddi mai sadar sa ila zuwa ga shari'a. Wa kafat hadhihi al-ayat, wannan aya, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Shehu Abdullahi ya ce hadhihi al-ayatu, wannan aya waƙa wata ta isa du'a, addu'a da kullum mu'minin, ga dukan mu'mini, ko mina na cikin ta. Allah ramna.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Fadarabna, Allah ya ce mun ka sanya shamaki, alhijab shamaki, wato mun ka sanya kwana ala azanihim, ga kunnuwansu, bi man isma'a, da hana ji, ai anamnahu, mun ka sa su kwana fil kahfi, cikin kogo, sinina, shekaru, adadin mabuta gida da wato adadin mabuta gida a cikin wanda ta yi. Mun ka sa su kwana, sun kai kwana cikin shekaru cikin kogo shekaru mabuta gida, gidan shi na ta yi. Sun mu ba'anna.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصي لما لبثوا أمدا.
Sun ba'athnahum, sannan mun ka walkashe su, ay qadnahum, mun ka walkashe su, lida alama, don mu bayyana ilmu shahadatin, ilmu mashahadatin, sanin bayyane, mu bayyana ayyul hizbain, wani ɗayan jama'a biyu, alfariqain, jama'a biyu, almutalfain, masu saɓani biyu, masu saɓani hi muddata, ga zamanin lausahin zaman su, minhum daga cikin su, don su kasu sun saɓani, wai yoshe daɗe mi a daɗe mu wurin ga wa min garihin da wannan su, don mu bayyana wannan jama'a an mahi tsarewa da abin da sun ka zauna cikin kogo tsakanin su wasu wasu da wannan su. Wannan ɗan jama'a biyu a sai an mahi tsarewa albada, an mahi tsarewa da malami su ga abin da sun ka zauna cikin kogo. Muta'alliqun mai ratayewa na bin ma ba a da abin da abba sa ko shine amada, a sai mahi kiyayewa amadan fage ko amadan matuƙa da malami su ga abin da sun ka zanna ga ta matuƙa la nan da su samarin kogo lamar sai kazu su kansu tsakanin su, lamar sai kazu lokacin sun ka falka, ihtalafu, sun yi saɓani hi zalika, akan zaman su cikin kogo, ikhtilafa irin sabanin alhazbain da jama'a biyu min garin na wannan su. Allah ya ce nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Su kansu kuma sai da sun ka saki al'amarin ga Allah, waɗanda sun ka ce kai mun kwanta yini guda, ina muna ganin yini mu guda cikin kogo, wasu ka ce kai ba mu yini ba, wasu ka ce mun ga dai su ka sun kai saɓani. Ƙarshen ta suna cikin jayayya ga sai sun ka dibi hannunsu aka fata tsawo har ta gaji, sun ka dibi gashin kansu, wal sun ka kwanta gashi ya ranka ya tsawo shekara 309, gashi ya tsawo har ya tsawo. Kai harkar da dai mu bar mu Allah sanin ta, Allah ɗaya san abin da muka zama wurin ga. Shi na ya ce na sun ka ce na hannu mu, in ji Allah. Allah ce na hannu mu na kusu muna labarta alaika, gare ka, muna labarta ma na ba'ahun, labarin su, hadisahun, labarin su, bil haqqi, tabbatacce, asabi tabbatacce, fil waqi, ga abin da ya auku. Ima an don nuni ila zuwa ga anna ma yanquluhu Ahlul kitabi, shi abin da Ahlul kitabi ka ciratowa min qissatin, na qissa Ashabul Kahfi, lan yaslam, bai tsira ba, min kazibin, daga ƙarya, duk ziyadatin, da ƙari, wani kusanin, da rage. Za mu labarta ma haƙiƙanin abin da ya auku, don ƙissoshin Ahlul kitabi da suka faɗi a kansu akwai ƙare-ƙare da rage-rage. Innahum, hakika dai su samarin nan, fityatun, wasu samari na, amanu, da sun ka ba da gaskiya, bi rabbihim, da ubangijinsu. Faɗin fityatun amanu bi rabbihim marahun yabo na lahum, gare su, wani irin yabo na, la'anna shaba, don saurayi, fil adati, ga al'ada, mazannatul jahal, shine wurin zaton jahilci da kuma ɓanna. Lokacin samartaka, lokacin ya gudane gudane da ya wace ya wace da ɓannace ɓannace da sauransu, har aikin son rai. To in samari cikin halin samartaka, hararan nan ta samartaka ka gashe shiryayye, to abin tsoro na, don iri na in ba Allah ya kiyaye ga shaitan, to ba san inda zai tsayi ba. Saboda haka an ka yanzu a wani irin yabo shine Shehu Abdullahi ya ce faɗin innahum hityatun amanu bi rabbihim marahun lahum, yabo na, marahun yabo na lahum gare su, al'an sha ba don saboda yi al'adu ga al'ada mazannatul jahl, wurin zaton bannana jahilci. Kaga ko ga hadisin mutum bakwai ɗin na waɗanda Allah ka wa inuwa ƙarƙashin inuwa al'arshin sa ranar da babu wata inuwa in ba wannan ba, a ranar da za a kusato da rana kamar gwargwadon mili guda, kwanyen mutane na tafarfasa saboda tsananin zafin rana, wani zuwa ne Komi ba a yi. To ka samu wannan matsayi kuma ka yi adalci, ka ga ba ƙaramin a saboda haka an kawo ambata malikun adalin, sarki adali. Sannan aka ce wa shabun na sha'ahid dini, kaga shi zan na biyu da yaro samurayi wanda ta cikin addini. Sannan aka ce wa rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjidi, da namijin da ya zan zuciya ta tana ga masallaci, laka dai shi ya san ina masallaci. Sauran da suka aiki masallaci, an ka zo ya sallah, in ba wata lura ba su abin da ta sai. Wa rajulana, da nabi mutum biyu ta haba illa sun kai soyayya don Allah, ita ma a alaihi wa tarka, da sun ka haɗu don sun soyayya ta don Allah, kuma sun karbu akan haka. To abin da sai aka ce mutum biyu, don mutum biyu shi Allah abin da aka ce an gamu, don ba ta mutum guda ya gamu. To ko da shi don a sun ka haɗu haɗuwa ta don Allah, to sannan abin ya ƙara abin ha irin wannan haɗuwa duk haɗuwa ta don Allah. Na huɗu kenan. To wa rajulun, da namiji ta sadaka da ya sadaka bisa sadaqatin sadaka wa a ɓoye ta, ya sadaka ta la ta almu shimaluhu ma tunqi min ha hannunsa na hagu bai san abin da dama ne ya ci suwa ba. Wato shi sadaka a sace don Allah, shi annabiyar. To wa rajulun, da namiji da aka imra'atu, wadda mace ta kira, zatu mansibin wa jamalin, ma'abuci daraja da kyawu, ga ta diyan masu daraja, ga ta da kyau, ta kire zuwa ga sadu da ita, ta ba da kanta gare shi. Wa qala, ya ce inni ahabu Allah, ni ina tsoron Allah rabbal alamin, Ubangiji rabbal alamin, ubangijin ta da shi an na shidda. To wa rajulun, da namiji zakara Allah, da tuna Allah hadan shi shi dai, fa falat nahu, idanunsa sun ka zuba da hawaye. Da wanda ya tuna Allah shi da shi kadai, ba kowa balle a ce akwai wani asari na riya, ba kowa, shi kadai ya yi tunanin kudurar Ubangiji, ya yi tunanin rinjaya Allah, ya yi tunanin laifuka ne, ya zuba hawaye, ya kuka don tsoron Allah, shi ma yana cikin su. To kaga kenan yaro ya zanga shi matashi, addini shi zan babu abin da aka zo zuciya ta shi addini ba karamar daraja ta ba. Don waɗanda duk in ka diba aikin da sun kai ba ƙaramin aiki na ba. Wa inna ma nalu, to an ce samari na waɗanda sun ka imani ga Ubangijin, to ina sun ka samu addini? Wa inna ma sun dai nalu, sun samu ilmin addini, tana addini min hawari Isa, daga zaɓaɓɓen Isa. Annabi Isa kamin Allah ya ɗauke shi, sai da ya zauna ya yi masu zaɓaɓɓinsa, ya yi musu huɗuba, ya aza musu nauyin ci gaba da watsa wannan addini, sannan Allah ya ɗauke shi. Su aka cewa hawari Isa, zaɓaɓɓen Isa, su sun ka ci gaba da watsa addini Annabi Isa bayan Allah ya ɗauke shi. To can sun ka samu sanin addini ga zaɓaɓɓen Isa. In kana waƙi'a, in waƙi'a ta zan ba da bayan Annabi Isa, don ga tarihin akwai saɓani, wasu sun ce waƙi'a ta auku bayan Annabi Isa, wasu sun ce waƙi'a ta auku kamin Annabi Isa, kamin zakon Annabi Isa. To sun sami sanin addini ga zaɓaɓɓen Annabi Isa in waƙi'a ta zan bayan Annabi Isa. Wa min dinil umami, ko sun same shi daga addinin al'ummomi almalata sun ka shuɗe annaba na gaba, in kana in waƙi'a ta zan ƙaunar gabanin Isa. Allah talahi tawarihi, bisa sabanin tarihi. Allah ya ce wa zinna mun kadada musu hudan shari'a bin tasbiti, da tabbata, wal amal salih, da aiki na gari, wa zuhud, da gudu an duniya, daga duniya, wal inqida'u, da yankuwa, ila Allah, zuwa ga Allah. Wakila an ce mun ƙara tabbata musu bi kalamil kalbi, da magana kare, don sun hito bisa ga sun yi hijira, don an yi da su sun kiya, an ƙawata majalisa, an ba su tsoro su tabbata sun koma ga bauta ma gumaka kamar sauran jama'a. An tashi da majalisa, gobe an koma in sun bi a rabu da su, in ba su bi a yanke su, a kashe su. Sun kai shawara, sun kai ta cikin dare. Da sun kai ta cikin dare suna tahiya, sai sun ka ce mu wani makiyayi yana da kare, sai karen ya biyo su, sun ka korai, ya koma ya biyo su, sun ka korai, ya koma ya biyo su. Suna batun kora, sai ce kan ni fa ina son kuɗin da kuna son Allah. Sun ka ce to haka abin suke, sai sun karbu da shi. Kaga sun ƙara amincewa cewa lallai gaskiya suke. Wala badna ala qulubihim na ka ji aka to. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم يا من لا إله إلا هو يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah ka gafarta mana laifukan manya da ƙanana. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu da ubannanmu da malamanmu, ka gafarta ma dukkan musulmi. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana su. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ba mu alkhairi kowane iri. Abinda ka hannun mu duniyar mu da lafiyar mu Allah ka ba mu shi. Abinda ka cutar shi mu duniyar mu da lafiyar mu Allah ka kiyaye mu daga gare shi. Ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ka ta mana asiri. Bukatocin mu da bukatocin masu roƙon mu addu'a Allah ka biya mu bukatocin mu na alkhairi. Allah ka ƙara haɗa kawunan mu, Allah ka ƙara soyayya mata don Allah. Allah ka yaye mana aikin shaidan. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، أن الله تمر وسرا وجهرا عبدا خلقت دون sharri da bala'i da zuwa sa Allah wa mu lafiya zama lafiya da gama lafiya jahi nabi Allah وقال بجاه نبي لا إله إلا الله. اللهم أرحمنا إلى الجميل وقصر الأمين وبقاؤنا الأمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من فتن الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah shi karɓi abin da an ka roƙa. Sarkin malamai, Allah shi ƙara taimakonka. Allah ka sauwaƙa mu duka abin da ya tsananta. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Allah ka zanna shi mu lahiya. Allah ka zanna ƙasar mu lahiya don girman Qur'ani. Allah ka taimaki addini da mutane addini. Allah ka kasa kahi da mutanen kahirci. Duk da duniya ta rikita, Allah ka sa mu mutu da imani, mu tashi da imani. Allah ka ƙara kyautata mana damu daga tamu. Allah ka ba mu rahama masu yawa masu albarka don girman Qur'ani. Ka ba mu ɗaurin da a cikin damuna gata, sharukan da a cikin ta bala'i da musiba, Allah ka tunkuɗe mana su da albarkacin Nabi Rahmati, da albarkacin Annabi Adam mala'iku, da albarkacin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min ladunka rashada. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
Jama'a masu sauraron mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a yau, 8 ga watan Ramadan 1432, wanda ya daidai 8 ga watan 8 a 2011. Idan ana biye da mu, ko kuma zan ce an aje ne a aya ta wato 12, za a tashi daga aya ta 13 gobe idan Allah kai mana rai. Kafin wannan lokaci san ci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.